شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. ‘Yan uwa musulmi masu sauraron mu da kallon mu a daidai lokaci mai tarin albarka, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da haka, barkamu da kasancewa tare da ku a nan masallacin Juma'a na Umar bin Khattab da ke ƙarƙashin cibiyar musulunci ta Abdullahi Gwandu da ke nan titin Bypass da ke nan garin Gusau, inda muke gabatar muku tafsirin Alkur'ani mai girma na watan Ramadan. Shirin da a wannan rana insha Allahu Dr. Rabi'u Shehu ne na'ibin wannan masallaci na Umar bin Khattab zai gabatar da fassara, a yanda majabakinsa Malam Ibrahim Hamza zai ja baki. Idan mai saurare bai manta ba, a jiya mun kwana aya ta 113 a cikin suratul Safati. A wannan rana ta 24 ga watan tara na hijira ta 1443, daidai da 25 ga watan 4 shekara ta 2022, insha Allahu za mu tashi aya ta 114 a cikin wannan sura mai albarka. Kuma shiri ne da AIG Alhaji Adamu Ibrahim Ruwan Ɗorowa MNI, tsohon na'ibin babban sufeton 'yan sanda na ƙasa, da Alhaji Umaru Salihu Duki suka ɗauki nauyin kawo maku. Da fatan Allah subhanahu ta'ala ya sa kanka musu da alhairi, mu kuma ya amfani da mu da abin da za mu saurara. Akarmakallahu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إن السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah maɗaukakin sarki wanda ya sake tara mu a wannan masallaci na Umarun al-Khattab a wannan rana ta Litinin, ranar 24 ga watan Ramadana na wannan shekara, a inda malam yake gabatar muna karatu a cikin littafin Diya'ut Ta'awil. Yau akwai uzurin da ya gitta, malam bai samu fitowa ba, amma kuma ya wakilta cewa a ɗora daga inda ya tsaya. Muna roƙo ga Allah subhanahu wata'ala ya muna jagora. A jiya bayan da malam ya karatu, akwai ɗan uwa wanda ya bugo waya ya faɗi cewa a cikin karatun da ya saurara akwai tuntuɓen harshe da ya ji malam ya yi a lokacin da ya fassara hadithin wallahu fi auni al-abdi ma dama al-abdu fi auni akhi. Lokacin da malam yake bayani kan muhimmancin taimaka ma wani, har idan kaga Allah subhanahu wata'ala ya hore maka dukiya kuma ya baka dama ka taimaka ma wani, to wannan fa Allah yana son ka da rahamarsa. Malam sai kafa hujja da hadithin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa wallahu fi auni al-abdi, Allah zai ci gaba da taimakon bawansa ma dama al-abdu fi auni akhihi. Matuƙar bawa yana nan yana taimakon ɗan uwansa, to shi kuma ba zai gushe ba yana ganin taimakon Allah subhanahu wata'ala. To a wajen fassara malam ya tuntuɓe harshe, sai wannan bawan Allah ya bugo ya tunatar. Muna mika cikakkiyar godiya ga wannan bawan Allah da duk wasu ire-irensa wanda idan suka ji abin da ya kamata a jawo hankali, to sai su jawo hankali a kansa. Mun san da mai magana da mai rubutu, Laraba na faɗin yadul katib a'ama, hannun mai rubutu makaho ne. Wasu lokuta za a yi tuntuɓen alƙalami ko tuntuɓen harshe. Allah ya saka da alkhairi bisa ga wannan. Game da wannan hadisi wanda malam ya fassara kuma ya bayaninsa, akwai wata kisa wadda aka bayar wanda na karanta ta a wata huɗuba.
Cewa Annabi Musa alaihi salam, wani bawan Allah yana roƙon Allah subhanahu wata'ala ya bashi arziki. Annabi Musa da ya jiya ya ce zai isar da koken wannan zuwa ga Allah. Ya faɗa ma Allah subhanahu wata'ala, Allah bawanka wane yana roƙo ka yaye mai talauci, ka azzita shi ko da arziki na shekara ɗaya ne. Allah subhanahu wata'ala ce aje a faɗa mai na karɓi wannan addu'a tashi, zan azzita shi arziki na shekara ɗaya. Daga nan ko abubuwa suka buɗe, duk abin da ya taɓa ya zama kuɗi. Shi ko daga nan sai buɗe hanyoyin taimaka ma al'umma. Har yayi wani gida ya masa ƙoyi huɗu, ya ce a yi sanarwa duk wanda ke buƙatar sutura ko wurin zama ko kuɗin haya ko kuɗin magani ko duk wata dai buƙata da ke gare ka, to ka zo kai tsaye wannan gidan ka faɗi buƙatar ka a biya maka. Haka ya ci gaba da yi. Allah subhanahu wata'ala dalilin wannan abun da ya kai, sai Allah ya ci gaba da buɗa mai arziki shekara ɗaya, shekara biyu, shekara uku, abu bai tsaya ba. Annabi Musa ke ƙara magana da Allah, ya Allah ga wanda an kai ba wannan naga har yanzu. Allah ke cewa ai tun da ya buɗe ƙohohin shi ga bayina yana taimaka musu, to ni ko ba da za in rufe ƙofa ta da gare shi. Domin da al'amari yake, wasu lokuta arzikin wasu mutane Allah na ba da shi ne ta hannunka. Kawai ka zama sila, sai ya biyo hannunka, sai lebare ma aiki sai ka biya shi, ta hannunka zai samu arziki. To da za ka zama marowaci, maƙetaci, duk na kusa gare ka bai shan inuwarka, to Allah sai ya karɓe arzikin tun da baka ba su, sai Allah mai da shi ga wasu. Sheshe yana ɗaya daga cikin abubuwan da ke zama turke wanda za ka turke ni'imar da Allah ya yi maka, kai kuma ya zama kana taimaka ma wata al'umma da wannan ni'imar taka. To shine a cikin hadisin da malam ya karanta, wallahu fi aunil abdi, Allah ba zai gushe ba yana taimakon bawansa, yana ƙara yalwata mashi arzikinsa, ma damal abdu fi auni akhihi, matuƙar bawa shi kuma yana taimakon ɗan uwansa. Don haka kana taimakon ɗan uwanka, kai kuma Allah na taimakonka. Allah ya muna jagora. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد مننا على موسى وهارون ونجيناهما وقومهما من الكرب العظيم ونصرناهم فكانوا هم الغالبين.
Na'am, bayan da Allah subhanahu wata'ala a ayoyin da suka gabata ya ambata muna kissar Annabi Ibrahimul Khalil alaihi salam, sannan ya ambata muna kissar Azzabe shine Isma'il, wanda Annabi Ibrahim alaihi salam yayi mafarkin yana yanka ɗan, ya sanar da ɗan, ya bunayya inni ara fil manami anni azbahuka fanzur ma za tara, wanda malam ya bamu labarin kissar yadda da mahaifin da ɗan ɗan dukkansu suka miƙa wuya zuwa ga Allah subhanahu wata'ala na Annabi Isma'ilu ya yadda a yanka shi. To bayan da Allah ya gamba mu waccan kissar, sai ya biyo muna da kissoshin wasu daga cikin annabawan Allah, kamar kissar Annabi Musa alaihi salam da ɗan uwansa Harun, hakanan kuma da kissar Annabi Yunus da kuma kissar Annabi Lut. Duka Allah ya kawo mana su a taƙaice a cikin wannan ayoyi masu zuwa. Wa fi hadhihi alqisas min al-izati wal ibar, a cikin wannan kissoshi akwai wa'azi da kuma abun lura, domin kissoshi na Alqur'ani duk sadda Allah subhanahu wata'ala ba da su akwai manufa ga yin su. Wasu kissoshi Allah zai kawo misalai domin ya tabbatar da tauhidi. Ga wasu mutane Allah ya masu ni'ima amma ba su kaɗaita Allah ba, ba su gode masa ba, daga ƙarshe Allah ya halakar da su. Wasu bayi Allah ya buɗe musu ƙofofin arziki, maimakon su gode masa su yi aiki da ita, ga abin da ya faru gare su. Duk da sadda aka kawo ƙissa, ba ana ba da ita ba ne don a sha labari kawai a wuce, a'a, akwai manufar ba da ita. Za mu ga ƙissar Annabi Ibrahim da aka ba mu jiya, wadda malam ke bayanin ɗanai ne, wanda kuma balaga ma'ahu sa'aya, yaron nan ya girma yana riƙa ma mahaifin nan aiki, ya tasa, to sannan an ka ce yanka shi. Ya ce amma mu yanzu Rago aka ce ga yanka ga layya, amma sai ka isko mutum na ta dubaru. Wani ko kyauta an ka ba shi ragon, to sai ya yi ta tambayoyi, shin malam in an ka ba mutum sadakar rago ya yi layya amma yana da lalura, to ya za a yi? Kaga kyauta an ka ba shi, amma ƙoƙarin yake kauce ma wannan. To Annabi Ibrahim ɗan shi an ka ce yanka, yadda ya ɗauki ɗan ya yanka. Mu ba za mu gode ma Allah ba? Ba a ce ka yanka ɗanka ba, ba a ce ka yanka ɗan adam ba, a dabba za ka yanka. Kuma in ka yanka dabba ga ka ci nama, iyalanka su ci. Za mu ji akwai wanda ya tambaya cewa shi da mata tai suna yanka rago biyu, shi guda ita guda, yakan cika mata ta saye, to nata sai a rabas, nashi ko a sa cikin gida a canye. Me hukuncin wannan abun? Ka dai ga ko layya ma an ka yi, mutum tunanin yakan ya more malayyar, to amma duk da haka sai ka ga mutane na ruwan yanka ta. To shine makasudin kissar, a karanta kissa mu ga irin jajircewa ta wasu bayan Allah. To ina ga mu waɗanda an neme mu abunda a ƙasa ga wannan, amma kuma muna dubaru. To da ƙarshe sura ta kammala da bayanin cewa cin nasara da taimakon Allah subhanahu wata'ala da rinjaye yana nan wurin manzannin Allah subhanahu wata'ala da kuma mabiyansu. To shine Allah subhanahu wata'ala ke faɗa muna a wannan wurin, wala qad mananna ala Musa wa Harun. Lallai mun yi ni'ima ga Annabi Musa alaihi salam da ɗan uwansa Harun bin nubuwa. Ni'ima ta farko, Allah ya ba su annabta. Wasu a ce an baka kuɗi ko an baka mulki ko an baka ƙarfin jiki ko mi, duka bai kai kamar annabta ba. Saboda mi? Annabta wani abu ne wanda kai ne wakilin Allah a cikin bayinsa. Za ka faɗa musu saƙon Allah kuma ya zama daga ƙarshe su samu shari'a ta hanyar ka, wanda kuma duk wanda ya samu shari'a ta hanyar ka, kai ma Allah subhanahu wata'ala zai baka kamisho ta wannan. To Annabi Musa alaihi salam Allah ya ba su annabta, wanda yake wannan ba ƙaramin ni'ima bace, wanda yake malamai su ne magada annabawa. Babu ni'ima wadda tafi Allah ya baka ilimi. Shi yasa manzo sallallahu alaihi wasallam ke cewa duk mutumin da Allah ya ba sanin Alƙur'ani amma ya koma gehe ya tagumi yana hangen ga wasu can an ba su fiye da abin da an ka bashi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa lalle fa kassagara aziman, ya kaskantar da abu mai girma. Babu abun da yafi ni'imar karatu, musamman in Allah subhanahu wata'ala ya baka ikon aiki da karatun nan, ya koma ka zama kana haska ma al'umma. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa babu hasada, bai kamata ba ka kalli ma abun da an ka ba wani. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi bayanin sai ga abubuwa biyu. Abu na ɗaya, mutumin da Allah ya ba dukiya, ya zama dukiyan nan yana ɗaukar ta, yana kashe ta hanyoyin da Allah ya ce a kashe, yana taimaka ma al'umma da ita. Ka yi gurin Allah ya bani arziki na halas in yi aiki irin na wani, to babu laifi don ka yi gurin wannan. Abu na biyu, mutumin da Allah ya ba ilimi, yana aiki da ilimin, yana ƙoƙarin karantar da mutane, yana ƙoƙarin fahimtar da su. Ka yi gurin Allah ya bani ilimi da karatu irin na wani in yi aiki irin aiki ne. In ba su ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wani abu wanda zaka riƙa guri kana jiyewa cewa Allah ya baka irin abun wani, babu kamar irin wa'annan. To Annabi Musa alaihi salam, Allah subhanahu wata'ala ya ce na masu na yi ni'ima ga Annabi Musa da Haruna bin nubuwa da annabta wa gairiha da waninta min al manafi'id diniya wa dunyawiyya, ga amfani na duniya da na lahira. Allah ya ba su abubuwa da dama, wannan ni'ima ce. Wa najaynahuma, sannan mun kuɓutar da Annabi Musa da ɗan uwansa Harun wa qaumahuma da kuma mutanensu su ne Banu Isra'il min al-karbil azim, daga bakin ciki babba, shine ta'azib, azabtawa na Fir'auna, awul garki ko kuma nutsewa, azabtawa Fir'auna. Babu bakin ciki da azabar da tafi a sallada makiyinka akan ka. Makiyinka na zaluntar ka, a bashi dama ya zama yarin jayi ka ba wanda za ka yi. Ka binciki 'yan uwa waɗanda ke wasu garuruwa waɗanda 'yan fashin dashi sun mamaye su, sun ɗora masu kuɗi sai kun biya kaza.
Kuma in ka biya kaza ɗin nan, duk da zaman haka baka da halin hawan mashin mai kyau, baka da halin yawo da waya, baka da halin yawo da kuɗi cikin aljihunka, kullum dai ga kanan kafa kafa kakai. Sannan da ka ji ƙyas kana cikin razana. Wannan ba ƙaramin tashin hankali ba ne. To Banu Isra'il da Fir'auna azabtar da su ya kai, ba su da ‘yancin kansu, ba su da dama. Kana ɗauko icce yanzu kawo icce daji a ce kai shi gidan sarki ka aje, kawai ka aje ka tafi gida, ko na gode ba a yi maka. To suna cikin wannan azabar, Allah subhanahu wata'ala ya kuɓutar da su daga Fir'auna. Hakanan lokacin da Annabi Musa alaihi salam Allah ya umurce shi cewa ya tafi da Banu Isra'il, ya zo ya jawo Banu Isra'ila ana tafiya. Fir'auna ya ji labarin gasu can sun tafi, yasa a bi su kaso kai. An ka biyo su sun tasan mateku, ga ruwa suna tozaye, babu jirgin ruwa, sannan ba kowa zai ce ya kutsa ma irin wannan tekun ba. Don haka sun ka waigo sun ka gaba mafita face jagoran su Annabi Musa, sun ka ce mashi inna lamughraqun, annabin Allah fa kare mu ta kare, nutsewa za mu yi, don ga Fir'auna can ya biyo mu cin muna zai, ko kuma wani wuri inna lamudrakuna, mu cin muna za a yi. Annabi Musa ce masu a'a, ina tare da Allah, Allah zai ba mu mafita. To daga ƙarshe Allah ya ce ma Annabi Musa idrib bi asakal bahar, doki sandan nan taka ta mu'jiza, bugi teku da ita. Yana bugun teku fanfalaka, sai kawai hanyoyi suka buɗe, aka samu hanya 12 daidai da yawan jikoki na Annabi Yaqub, ƙabiloli na Banu Isra'ila su 12. Sai Allah ya tsaga teku, ruwa suka sandare suka koma kamar wasu halallan duwatsu, tsakiya kuma ya bushe, sun ka zo suka tsallaka suka wuce. Bayan da suka wuce, Fir'auna shi ma sadda ya zo ruwan ba su dawo ba, suna nan hanya lahiya lau, ya ce mutane su shigo, yana takama ko ruwa sun san sarki, abin bai san halaka ta bace. Sai da suka zo suka taka, na farkon shiga ya kawo gabar takawa ya fita, shi kuma na ƙarshe ya shigo babu koguransu bisa bayan ƙasa. Allah ya sa teku ta koma da su, ta nutsar da su baki ɗaya. To shine Allah subhanahu wata'ala ke cewa haƙiƙa mun yi ni'ima ga Annabi Musa da Haruna ta hanyar annabta da kuma kuɓutar da mutanensu, kuɓutar da su da mutanensu Banu Isra'ila daga azaba mai girma, ita ce azabtarwa Fir'auna da kuma nutsewa da Allah zai musu cikin ruwa. Wa nasarnahum alal qibdi, sannan muka taimake su, muka ba su nasara akan kibdawa na Misira, fakanu humul galibina. Ya koma Banu Isra'ila, Annabi Musa da mutane ne su ne marinjaya ala aduwihim, bisa ga maƙiyansu. Malam ya ce wa hadha ablagu fil imtinan, wannan shi ya fi matuƙa wajen a tuna ma mutane da ni'imarsu minal inja'i, daga kubutarwa. Ko da an kuɓutar da kai ga maƙiyanka, in dai maƙiyin yana can da rai da lahiya, to wata rana fa ƙara yunƙuro ma zai yi. To shi yasa cikan ni'ima an kuɓutar da kai kuma an halakar da shi. Gaban su Fir'auna ya noce, don haka za su yi bacci sun tabbatar da babu sadda Fir'auna zai ƙara kawo musu hari. Amma da an tseratar da su, sun tsere, Fir'auna na can bakin gaba, za su riƙa tunanin Fir'auna wana iya samo jiragen ruwa, wata rana ya tsallako ya isko su. Don haka har yanzu babu kwanciyar hankali. Ko da maƙiyinka ya biyo ka ka kuɓuce, in dai maƙiyin nan na nan da rai ne da lahiya ta yi, to da sauran rina aka ba. To shi yasa inda imtinan in yake babba cewa an halakar da su, li'anna fi halakil aduwi, domin in an ka ce maƙiyinka Allah ya halakar da shi, akwai hasmu madatil auhami wal amnil kulli. Yanzu duk wani tunani an gama da shi, ka san babu. Da kuma yanzu ka tabbatar da ka samu aminci, cikakken aminci. Muna roƙo ga Allah subhanahu wataala Allah amintar da mu, ya dawo mu da amincin mu. Maƙiyan mu Allah ya ba su ikon tuba su gyara, ko kuma Allah shi ya san mi an maganin su. Na'am.
وآتيناهما الكتاب المستبين وهديناهما الصراط المستقيم.
Na'am, Allah subhanahu wata'ala yake cewa Bayan kubutarwar da Allah ya ma banu Isra'ila da taimakonsu da ya ga maƙiyansu, sun ka zama yanzu su ne marinjaya, ba da an kanu ta aidihim makahurin, bayan da su ne makaskanta an rinjaye su sai wa da an kai da su. To sannan wa atainahumul kitabal mustabin, muka ba su littafi wanda ya kai matuƙa wajen bayani, wanda yake littafi ne cikakke, wanda akwai dokoki na Allah, akwai hukunce-hukunce. Wannan littafin shine littafin At-Taura, shine littafin da Allah subhanahu wataala yabba Annabi Musa alaihi salam ya zo ma mutane ne da shi. To Allah subhanahu wataala ya sifanta da wannan littafin na At-Taura cewa littafi ne mai cikakken bayani, albaligu fi tibyanihil ahkama, ya kai mutuƙa wajen yin bayanin hukunce-hukunce tiryan-tiryan. Wa huwa Taurat, ita ce littafin At-Taura, aw wadihil jali, ko kuma littafi wadih bayyananne. Wa hadainahu as-siratal mustaqim, sannan muka shiryar da su zuwa ga addinin musulunci wanda yake mai sadarwa zuwa ga hanya ta gaskiya. Shi addinin musulunci shine wanda ke shiryawa zuwa ga hanya daidaitacciya wanda yake la i'wajaja fihi, babu karkata a cikin shi. Imamu Dabri ya ce wa huwa al-islamu dinullahi, shine musulunci addinin Allah, allazi ibta'atha bihi anbiya'a, wanda shine addinin da Allah ya aiko annabawa da shi. Duk wanda Allah ya shirya zuwa ga musulunci, Allah ya mai shirya ba ƴar kaɗan ba. Abu da ke ce ma islamu miƙa waya, ka miƙa waya zuwa ga Allah, abin da kake jira mi Allah ke so a yi ka yi, mi kuma Allah ya hana ka nisanta. Allah subhanahu wataala yake cewa watarakna alaihima fil akhirin, sannan kuma watarakna alaihima, mun ban masu kyakkyawan yabo fil akhirina, ga mutane na baya. Duk sadda aka ambaci Annabi Musa alaihi salam ko sadda aka ambaci Annabi Haruna alaihi salam, to sai an musu kyakkyawan yabo wa dhikrul hasan, da kyakkyawan ambato, haka za a yi musu. To shi ma Allah subhanahu wata'ala ya baka kyakkyawan ambato, wannan ba ƙaramin ni'ima bace. Wannan kuma na samuwa idan mutum ya zama ya aiki na alkhairi. Duk sadda kai aikin alkhairi za a ɗauki lokaci, duk sadda aka ambaci sunanka za ka ji mutane suna yabawa, wasu ma suna ƙoƙarin sa ma 'ya'yansu sunayenka. Mu duba sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam, har yanzu ga sunan Abubakar, Umar, Uthman, Ali, Abu Dharri, ga sunan. Duk me yasa ake sa sunan? Don ɗai neman albarkan masu sunayen na farko. To Annabi Musa da Harun, Allah subhanahu wata'ala yake cewa mun shiryar da su bisa ga tafarki madaidaici, shine musulunci. Sannan kuma watarakna alaihima fil akhirin, muka ban masu ambato ga mutane na baya. Ko yaushe in an ka ambaci sunansu zaka ji mutane suna yabansu. Allah subhanahu wataala yake cewa
سلام على موسى وهارون إنا كذلك نجزي المحسنين إنهما من عبادنا المؤمنين.
Salamun ala Musa wa Harun. Allah ke cewa amincinmu ya tabbata ga Annabi Musa da Annabi Haruna alaihi salam. Inna kadhalika najzil muhsinin, kamar yadda kuka ga mun saka musu, to duk wasu bayi masu kyautatawa haka Allah subhanahu wata'ala zai saka musu. Duk sadda mutum ya zama mutumin kirki, ya ji tsoron Allah subhanahu wata'ala, ya tsaya yayi aikin da ya dace yayi, ya nisanci duk abin da Allah subhanahu wata'ala ya hana shi yayi, to Allah subhanahu wata'ala zai ba shi kyakkyawan sakamako. So da mun sha bayani, ‘ya'ya za su ci albarkar abin da iyayensu suka yi. Yanzu mu duba ƙasan nan, duk sarakunanmu na musulunci da muke gani, albarkar wace suke ci? Albarkar Sheikh Usman ibn Fodio shine. Ba wani aiki kai ba, a don kana jikan shehu. Ya yi jihadi, ya asasa dolar musulunci, ba dukiya ya tara ba, al'umma ya taimaka, ya gusar da bid'a, ya tabbatar da sunna. Albarkacin wannan abun yau wucewar shekara 200 da wani abu, amma ga har yanzu ‘ya'ya da jikoki suna cin albarkar Wannan aikin da Shehu ya yi, wanda su ma idan suka ji tsoron Allah suka gano kujerun da suke, wai mai asalin kujeran nan ba kujera ce ta gargajiya ba, kujera ce ta musulunci, ba kujera ce ba ta zalunci a zalunci talakawa, a'a, kujera ce ta adalci. Idan suka tsare wannan adalcin, suka tsare taimakon addinin musulunci, abinda kakanninsu suka yi, to sai ka isko Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba da taimakonsu, ya riƙe masu kujerunsu, ya raya masu gidajensu ko ba su nan. Idan ku aka ɗauki abun sarauta ce za a yi kawai, sai an ƙasƙantar da talaka, sai an zalunce shi, to Allah subhanahu wata'ala zai basu da dubararsu, ya koma wani makaskanci wanda bai isa ya matso kusa gare su ba, ya zo ya walakantar da su, ya ƙasƙantar da su, ba wanda za su yi. Saboda haka ya zama wajibi ga mutane su riƙa tuna baya, a koma a kalli da ɗiyan malamai da ɗiyan sarakuna, wannan mutuncin da ake ganin su da shi, albarkar da suke ci, menene asalinta? Su gano asalinta fa ga aikin da iyayensu suka yi, su ma su yi irin wannan aikin, sai ya zama su ma ambatonsu zai miƙe. Mu duba irin su Sardauna, Allah ya ji kansu, sun yi mulki ƙasan nan, sun taimaka ma addini, sun gina masallatai, sun gina makarantu, sun yi ƙoƙarin kawo ci gaba ga al'umma. Da ƙarshe sun mutu ba su bar wasu gidaje ba, ba su bar wasu kuɗaɗe cikin banki ba, amma ga yanan har yanzu mutane ƙoƙarin haɗa kansu suka yi da su. Sai ka ji mutum ya sa a mai sarautar Sardauna ko a mai sarautar Gamji ko makamancin wannan, duka don ƙoƙarin koyi da irin wa'yancan ayyuka da mutanen suka yi. To abin da a daidai mu yi ƙoƙarin ganin mun yi aiki irin aikinsu. To shine Allah subhanahu wata'ala ke cewa amincin Allah ya tabbata ga Annabi Musa da Harun, inna kadhalika najzil muhsinin. Kamar yadda ga mun saka musu, to haka fa muke saka ma duk wani mutum mai kyautatawa. In ka kyautata, kakka damu da mutane, da su yaba ma da kasu yaba ma, da su ce sun gode da kasu ce sun gode, kai dai yi fatar Allah ya karɓan maka aikinka. Yi fatar Allah ya karɓan maka. In Allah ya karɓan maka, to wallahi alhamdu wal minna. Duk wanda zai ɓace ka, duk wanda zai yi duk abin da ya kai. Innahuma min ibadina almu'minin. Allah subhanahu wata'ala ya ce wa'annan bayin namu da Annabi Musa da Annabi Harun suna cikin bayin mu mu'minai. Na'am.
وإن إلياس لمن المرسلين إذ قال لقومه ألا تتقون.
Na'am. Daga nan sai Allah subhanahu wata'ala ya zo zai ba mu labarin wani annabi, kuma shine Ilyas. Allah ke cewa wa inna Ilyas, lallai annabi Ilyasu shi ma laminal mursalina, shi ma yana cikin manzanni waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya aiko. Banu Isra'ila Allah ya aiko an manzanni da annabawa masu yawan gaske a cikinsu. To daga cikinsu akwai wannan bawan Allah shine Ilyas. Allah subhanahu wata'ala ke ce muna wa inna Ilyas, lallai Ilyasu laminal mursalina, yana cikin manzanni. Allah subhanahu wata'ala ya aiko shi ga wasu mutane na Ba'alabaka, shine sunan garin, yana nan yamma ga ƙasar Dimashq. Ya kira su zuwa ga Allah subhanahu wata'ala, ya hane su, ya nuna musu kuskuren su na bauta ma wani gunki Ba'alu, a sunan gunkin Ba'alu. Wani gunki ne su suka ƙera abunsu da hannayensu, suka kafa shi matsayin abun da za su bauta ma, suna mai sujuda, sannan suna neman kusanci da shi, suna neman amfanin shi, suna neman kai yayi hushi da su. Alhali kuma sun san gunkin nan wa baya ji, baya gani, baya kawo amfani, baya iya cutarwa, baya iya wadatar da su da komai, illa dai shaiɗan ne ya ƙawata musu wannan abun. Don haka ya zo ya samu bautar shi. Annabin Allah Ilyas ya zauna cikin mutane ne, yana ta yi musu wa'azi, yana suna kiyawa, yana mai hankuri, hatta jima'u ala qatli, har da ƙarshe suka yi mitin cewa abun da a daidai wanga ya dame su, su kashe shi. Sai ya fita zuwa ga wani wuri wanda babu wanda ya san inda ya koma in ba Allah subhanahu wata'ala ba. To Allah subhanahu wata'ala Shine yake ambata mana shi cewa wa inna Iliyasa, lallai shi Ilyas, laminal mursalina, yana cikin manzannin Allah subhanahu wata'ala na wanda Allah subhanahu wata'ala ya aiko shi don ya shiryar da mutane. Shi Abu Sa'ud ya ce shine Ilyas bunu Yasin, yana ɗaya daga cikin jikokin Haruna ɗan uwan Musa. Don haka Annabi Musa da Harun, to Haruna ɗin cikin jikokin shi, cikin ɗiyanai nan ne aka yi Ilyas. Idh qala liqaumihi, Allah ya ce ambata musu lokacin da ya ce mutane ne, ala tattaquna, ya ku mutane na, ba za ku ji tsoron Allah subhanahu wata'ala ba, ku daina bautar duk wani wanda ba shi ba? Inda ya ce atad'una ba'alan. Na'am.
أتدعون بعلا وتذرون أحسن الخالقين؟ الله ربكم ورب آبائكم الأولين.
Atad'una ba'alan, yanzu za ku zo ku kama bautar gunkin ba'alu, wa tadharuna ahsanal khaliqina, ku yi watsi da ahsanal khaliqina, mafi kyawun halittar masu halitta. Ai ata'buduna hadha sanam, za ku zo kuna bauta ma wanga gunki da ake ce ma ba'al, amma ku babbauta ma Ubangijinku wanda ke shine ahsanul khaliqin. Allaha rabbakum wa rabb abaikumul awwalina. Shin yanzu za ku babbauta ma Ubangijinku wanda yake Allah shine Ubangijinku kuma shine ubangijin uwayenku na farko? Ai allazi huwa rabbukum, ubangijin nan ahsanul khaliqina wanda shine Ubangijinku, wa rabbu abaikumul awwalina, kuma shine ubangijin iyayenku na farko. Imamul Qurtubi ke cewa wannan ba'alu ismu sanamin lahum, sunan gunkin su ne, kanu ya abudunahu, sun kasance suna bauta mashi. Wa bidhalika summiyat madinat natuhum Ba'alabak, da wannan gunkin ne an ka kira sunan garin su, aka ce magarin Ba'alabaka, asali Ba'alu, to sai aka kawo bika aka hada, sai ya koma Ba'alabaka. Don haka daga wannan ne aka samu sunan wannan gari din. To wayannan mutanen abinda suke bauta ma kenan, yake ce ma masu Allah shine ubangijinku kuma shine ubangijin uwayenku na farko. Malam ya ce bi rab'i thalatha, ukun duk ai musu ruha, a ce Allahu rabbukum wa rabbu abaikum, duk ai musu rufa ala idmari huwa. A lokacin da an yi haka an ɓoye huwa, ai huwa Allahu rabbukum. Wannan li jamhur, jamhurin malamai haka suke karantawa. Wa bi nasbiha, amma ai mata wasali sama, li Hamza wal Kisa'i wa Hafs, su suna cewa Allaha rabbakum wa rabba abaikum al awwalina, ai mashi fatawa, ai mashi fataha alal badal, bisa ga badal. Fakazzabuhu, sai suka ƙaryata shi. Na'am.
فكذبوه فإنهم لمحضرون إلا عباد الله المخلصين.
Na'am.
وتركنا عليه في الآخرين. سلام على إلياسين. إنا كذلك نجزي المحسنين.
Duk wancan wa'azin da ya masu, ya za ku zo ku kama bauta ma ba'alu, ku bar Allah wanda shine ahsanul khaliqina? Kuma Allah ɗinnan Allahu rabbukum wa rabbu abaikumul awwalina, shine ubangijinku, mahalicinku, shine ubangijin uwayenku na farko. Fakazzabuhu, ai sai suka ƙaryata shi, suka ƙi imani da shi. Fa innahum lamuhdaruna, Allah subhanahu wata'ala yace lallai su za a halarto da su ga wuta. Sun ƙaryata annabinsu, Annabi Ilyas, amma Allah subhanahu wata'ala ya ce lallai za a zo da su. Ai fakazzabu nabiyahum, suka ƙaryata annabinsu. Fa innahum lamuhdaruna fil azabi, lallai za a zo da su ga azaba. Allah zai halarto da su gaba ɗai ya azabtar da su. Illa ibadallahi almukhlasina, sai dai bayan Allah muminai, fa innahum najaw, su kan sun kubuta min azabi, daga azaba. Na wannan illa, wannan istithna'i din, Malam ya ce fakazzabuhu, sai suka ƙaryata shi. To wannan istisna'i din sai ya zama sai illa ibadallahi, istisna'u min wawi kazzabu, istisna'in na wawu ne na wa kazzabuhu, suka ƙaryata shi illa ibadallahi, sai dai wasu bayan Allah daga cikinsu su kan ba su ƙaryata shi ba, shine a ɗebe shi daga nan. Laminal muhdarina, kar ka ɗauke shi ka kai cewa fakazzabuhu fa innahum lamuhdaruna illa ibadallahi. Wannan illa istisna'in ba na lamuhdaruna ba ne, a'a, a koma na fakazzabuhu almukhlasina, masu kyautata ibada, masu bauta ma Allah subhanahu wata'ala, wa'anda amuminai, to su kan fa innahum najaw minha, su kan sun tsira daga wannan wuta din. Allah subhanahu wata'ala bayan da ya halakar da mutane ne, to bayan Allah masu ikhlasi, bayan Allah waɗanda su ba su ci gaba da bautar gumaka ba, Allah suka bauta ma, to Allah subhanahu wata'ala ya kuɓutar da su daga azabar wuta. Wa tarakna alaihi fil akhirina, Allah subhanahu wata'ala ya ce shi ma wannan annabin Allah tarakna ala Ilyas thana al-Hasan, shi ma mun bai mai kyakkyawan yabo, ai ath-thana wal hasan al-jamil ila yawmiddin, mun ban mai kyakkyawan ambato mai kyawu tun daga sadda ya wuce har zuwa ranar tashin kiyama. Allah subhanahu wata'ala ya sa za a ci gaba da yabonsa. Salamun ala Ilyasin, Allah ya ce amincin Allah daga wurinmu ya tabbata gare shi, wa ala ali Yasin, da kuma ali Yasin. Me ake nufi da ali Yasin? Malaman tafsiri sun ce almaradu bihi Ilyasin huwa Ilyas, cewa shine Ilyasu wa man amana ma'ahu, da waɗanda suka yi imani tare da shi. Jama'u ma'ahu taghliban, an tara su gaba ɗaya, aka yi jam'in su tare, aka ce ali Yasin, kama qalu lil muhallab wa qaumuhu al muhallabuna, kenan muhallab da jama'a tai. Shi ma nan da Allah subhanahu wataala ya ce salamun ala Ilyasin, amincin Allah ya tabbata ga Ilyasu da kuma mutanen shi, jam'in su ne wannan. Waqtar ɗari annahu ismul Ilyas, shi kuma Imam Ɗauri cewa ya a'a, suna biyu gare, ana ce mai Ilyas, ana ce mashi kuma Aliyasin, duk sunan shi ne. Fa yuqalu Ilyas wa Ilyasin, duka kamar Mikala da kuma Mika'ila, suna ne biyu na mala'ika guda. To shi ma yadda Imam Ɗabri ya ce sunan guda ana ce mashi Ilyas, ana ce masu Ilyasin. Jamhur kuma suka ce Ilyas shi kai ne, in kuma aka ce Ilyasin ana nufin da mutanen shi Ilyasu gaba ɗai. Wa anna lahu ismaini, yana da suna biyu, fa yusamma Ilyas wa Ilyasin. Allah ya ce inna kadhalika, mu ɗinnan kamar yadda kuka ga mun mashi, najzil muhsinina, muke saka ma mutane masu kyautatawa. Innahu min ibadina almu'minina, lallai shi yana cikin bayinmu muminai. Allah subhanahu wata'ala yake faɗa. Duk za mu ga wannan annabawa ɗin, Allah subhanahu wata'ala duka ya kawo mana kissoshin su a taƙaice a wannan surar, musamman Annabi Musa da Annabi Harun, za mu ga an tsawaita kissoshin su wani wuri, duk da zaman shi wannan Ilyas kissar shi ta takaita a wannan surar, nan ne aka ambace shi. Wallahu ta'ala alam. Ina ganin insha Allah akwai sakonnin da anka ce za mu dasa aya nan insha Allah, da fatar abin da muka yi daidai Allah ya ba mu ladashi, ya ba mu ikon aiki da shi, inda kuskure ya shiga kuma muna roƙo ga Allah subhanahu wata'ala ya yafe mini, ya shafe shi a cikin zukatan masu saurare. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya saka malamai da alhairi. Sai rahoton ciyarwa na kwamitin ciyarwa na sati na uku daga 19 ga watan 4 shekara ta 2000, wato 19 ga watan 4 shekara 2022 zuwa 25 ga watan 4 shekara 2022. Abin da kwamitin ya samu daga 19 ga watan 4 shekara 2022 zuwa 25 ga watan 4 shekara 2022. Jimlar kuɗi naira 116,650. Bokitin masa da na waina. Aikin da kwamitin ya gabatar: Kwamitin ya ciyar da mutane 350 a cikin sati na uku, 19 ga watan 4 shekara 2022 zuwa 25 ga watan 4 shekara 2022. Jimlar kuɗin da kwamitin ya kashe wannan satin sun kama naira 159,000 da naira 60. Sauran kuɗin da ke cikin asusu naira 193,550. Bayan haka, kwamitin ya ba naira dubu ɗari da sittin da wato naira 165,000 da naira ɗari uku da sittin da biyar da ɗari uku da arba'in domin fara shirye-shiryen ciyarwa na sati na huɗu daga 25 ga watan 4 shekara 2022 zuwa 1 ga watan 5 shekara 2022, inda kwamitin zai ciyar da mutane 100 duk rana har zuwa ƙarshen watan Ramadan na wannan shekara ta dubu ɗaya na hijira ta 1443, daidai da 20 wato shekara ta 2022 miladiya. Sauran jillan wato jimlar kuɗin da ke asusun kwamiti su ne naira 24,000. Sa hannu daga shugaban kwamitin, Injiniya Muhammad Rabiu Sa'idu, da sakataren kwamitin Hassan Adamu Moriki.
Alhamdulillah, mun ji rahoton su kamar yadda malam ya ba da umarni duk sati a ba da rahoto domin
Goma ne.
Na'am.
Goma ne.
Domin mutane su ji yadda abubuwan ke gudana, a ji bukatocinsu, a ji kuma aikin da suka yi. Muna fatar Allah ya saka musu da alkhairi. Su ma mutane waɗanda ke ba da dukiyoyinsu, Allah ya saka musu da alkhairi, ya ba mu ikhlasi, ya nuna mana amfani wayannan ayyukan ranar da za mu haɗu da shi.
Na, amin. An aiko da wato ga an aiko ma 'yan gudun hijira da shinkafa toliya buhu 10 da dawa buhu 1.
Alhamdulillah, Allah ya saka da alkhairi. Kamar yadda malam ya sanarwa, akwai sutura mai yawan gaske wadda 'yan gudun hijira an tara musu, kuma ana ta bayarwa. Malam ya jawo hankali cewa har yanzu fa babu abincin da za a ɗauka a raba musu. Ɗan gudun hijira ku ya fi buƙatar abinci fiye da kaya, don mutum na iya kwana 2 da riga guda ko kwana 3, amma bai iya kwana 2 bai ce ba. To wannan bawan Allah ya aiko toliya mai tiya 40 buhu 10 da kuma buhu guda na dawa. Sannan ya ce ka a faɗi sunanai, ni ma ban san sunan ba, ya dai aiko ga sunan an kawo don 'yan gudun hijira. Allah ya saka mashi da alkhairi, ya ba su 'yan uwa zuciyayi.
Allah ya saka da alheri. Daga sai saƙonni kamar da ajiya aka wato alƙawarin ta cewa insha Allah a wannan rana din za a karanta sa'ukan al'umma kamar haka. Da gada biyu gidan wato gidan dutse, iyalan gidan Alhaji Sule Nabu sun aiko da kuɗi naira 500 neman addu'a ga wato ga al'umma da kuma al'umma wannan masallaci. Haka ma an aiko da Alkur'ani mai girma daga wata bayo Allah gidan rediyo jihar Zamfara tana neman addu'a. Haka ma da gada biyu gidan dutse, wasu bayan Allah sun aiko da Alkur'ani mai girma guda biyu da naira 500 suna neman addu'a ga kansu da iyalinsu da sauran al'umma. Allah ya biya musu bukatunsu na alheri ta hannun Malam Yakubu Hayatu Latan Mafara.
To muna roƙo ga Allah subhanahu wataala ya saka musu da alkhairi, ya biya musu bukatocinsu, ya biya namu baki ɗaya.
Da kan wurin sarki ya aiko da kuɗi naira 500 ana wato da kayan sawa ga 'yan gudun hijira neman addu'a. Wata bayar Allah ta aiko da 500 a yi ma mahaifinta da ɗanta addu'a da sauran musulmi. Wata mata ta aiko da naira 500 neman addu'a Allah ya shirya mata ɗiyanta ya ba su ikon yin aure. An aiko da naira 400 neman addu'a ta hannun 'yan wato ta hannun 'yan ɗan agaji jiya. An aiko da naira ɗari da wato ɗari da naira 50 neman addu'a jiya. Wata bayan Allah ta aiko da Alkur'ani mai girma da naira 200 neman addu'a ga iyayenta ɗiyanta kuma Allah ya bata lafiya. Hajiya Amina da Hajiya Fadimatu sun aiko da Alkur'ani mai girma uku neman addu'a ga mahaifansu. Wani bawan Allah ya aiko da Alkur'ani mai girma waƙafi ga mahaifa ne Alhaji Ya'u da mahaifiyar shi, Allah ya bata lafiya. Wani bawan Allah ya ba da Alkur'ani mai girma biyar jiya ta hannun Bashar Kanoma. Wani bawan Allah ya aiko da naira 100 neman addu'a ga dan wato ga dan Junaidu Barista da bai da lafiya. Wani bawan Allah ya aiko da naira 100 neman addu'a ga dan Malam Isa na rijiyar sarki da bai da lafiya, Allah ya bashi lafiya. Wani bawan Allah yana neman 'yan itikafi su sa wato su saka shi cikin addu'a, Allah ya biya, Allah ya bashi abin sayan mashin. Haka ma daga Birnin Ragusa wata ta aiko da naira 500 neman addu'a Allah ya bata lafiya kuma ya ji kan iyayenta. Wata mata daga Birnin Ruwa ta aiko 400 a yi mata addu'a akan bukatocinta ta hannun Malam Muktar Hamza. Daga Marere wata mata ta aiko da naira 500 neman addu'a ga mahaifanta da ɗayanta ta hannun Muktar Hamza. An aiko da naira 1000 neman addu'a ta daga ta wato ta hannun Wadato ɗan agaji. Daga unguwar Dallatu wata mata ta aiko naira 500 neman addu'a ga bukatocinta. An aiko da 200 neman addu'a ga mahaifi nai da ƴaƴa wato da Da yaya ta yi, Allah ya ji kansu da rahama. Daga unguwar Gwaza an aiko da tafsir neman addu'a. Bilkisu daga Tsafi ta aiko da ₦100 neman addu'a ga ɗiyarta. Maman Murja daga Ƙaura ta aiko da ₦100 neman addu'a da ɗiyanta. Wata baiwa Allah daga Ƙaura ta aiko da ₦50 neman addu'a. Wata mata ta aiko da ₦100 neman addu'a ga iyayenta. Malam Abubakar Cindo ya aiko da ₦100, Allah ya bashi lafiya. Wani bawan Allah ya aiko da 200 neman addu'a ga wato ga rashin lafiyar da ke damunsa da mahaifiyarsa. An aiko da Alkur'ani mai girma neman addu'a. An aiko da kayansa ga 'yan gudun hijira neman addu'a ga mahaifi ne. Mu'azu daga kure wato Kuryawa ya aiko wa ₦100 neman addu'a.
To muna roƙo ga Allah subhanahu wataala ya karɓa musu. Mutane sai a yi haƙuri, wasu in sun aiko in ba a karanta ba sai su ga kamar wanda an ka ba ya laƙe abin. To shi yasa ni bi gwamma a karanta, wanda aiko saƙo ji saƙon ya iso.
Wannan suka ce assalamu alaikum wa rahmatullah, ga sarkar dabino ne daga group na mata masu gari ne, suna neman wato suna neman addu'a Allah ya biya musu bukatocinsu na alhairi ya kuma jikan iyayensu da suka gabata. Haka ma iyalan gidan wato Usman Tudu sun aiko da Alkur'ani wakafi ga mahaifinsu. Bello Dama ya aiko da ₦100 neman addu'a. Jamila Sani ta aiko da ₦500 neman addu'a. Wata mata ta aiko da ₦50 neman addu'a. Wata mata ta aiko da 200 neman addu'a ga mahaifinta da mijinta wato da mijinta. Wasu sun aiko da 200 neman addu'a ga mahaifinsu, Allah ya ji ƙainai, da mahaifiyarsu, Allah ya biya mata da bukatunta na alhairi. An aiko da kaya a ba marayu. Wata baiwa Allah daga Awala ta aiko da ₦100 neman addu'a. Wata baiwa Allah daga Awala ta aiko da ₦100 neman addu'a. Ƙungiyar Joint Full Education sun aiko da kaya ga 'yan gudun hijira. An aiko da ₦500 neman addu'a. Haka ma wata baiwa Allah ta aiko da Alkur'ani da Muwatta Malik daga Maru neman addu'a. Wata baiwa Allah ta aiko da 2,000 wakafi ga masallaci a yi ma iyayenta addu'a ta hannun Nasur Aminu. Wani bawan Allah ya aiko da ₦10,000 ga 'yan gudun hijira a yi ma iyayen shi addu'a ta hannun Wadatau ɗan agaji. Dudu Tela Marere ta aiko da ₦500 a yi ma iyayenta addu'a. Hajiya Binta Mai Masa ta aiko da ₦1,000 a yi ma kishiyoyinta addu'a da Hajiya Hawwa'u da Hajiya Maimunatu. Hawwa'u Bashir da wato da Dikko ta aiko da 500 neman addu'a da jikinta ke yi mata zafi, wato ta ji asibiti har yanzu dai ba a gane matsalar ta ba, tana neman addu'a ga 'yan uwa musulmi, Allah shi yaye mata. Hajiya Aisha Umar wato Tilli ta aiko da ₦2,000 neman addu'a ga bukatotinta na alhairi. Wata bayan Allah ta aiko da Alkur'ani da butoci da 200 a yi ma iyayenta addu'a da ita kanta da ba ta da lafiya. An aiko da ₦100 neman addu'a ta hannun Malam Umar mai littafai. An aiko da ₦50 neman addu'a. Ana neman a yi ma Abubakar Jikada addu'a, Allah ya bashi wato Allah ya ji kansa. Haka ma wata baiwa Allah ta aiko da ₦1,000 tana neman addu'a ɗan ɗanta da aka kama wato da aka kama tsawon wata 21. Daga unguwar Gwaza an aiko da kayan sa da ₦200 neman addu'a. Wata baiwa Allah daga yar police ta aiko da ₦1,000 a yi ma iyayenta ɗiyanta addu'a, Allah ya biya mata bukatocinta na alhairi. Wata baiwa Allah ta aiko da ₦100 neman addu'a. Wata mata ta aiko da 200 a yi ma mijinta da ɗiyanta addu'a. Wata baiwa Allah ta ba ₦200 a yi ma ɗiyanta da addu'a, Allah ya sauke su lafiya. An sauko wato an aiko da buta 20 neman addu'a. Balkisu daga Tsauni ta aiko da ₦500 a yi ma mijinta addu'a. Fadimatu ta ba ₦500 tana neman addu'a ga iyalansu. Iyalan gidan Adamu Umar sun ba da Alkur'ani mai girma wakafi gare shi. Wata mata ta aiko da Alkur'ani mai girma wakafi ga mahaifanta. Wata mata bayo Allah ta ba da Alkur'ani mai girma wakafi ga mahaifanta. An aiko da dabino neman addu'a. Wani bawan Allah ya aiko da kwai kires ɗaya a ba malam neman addu'a, Allah ya biya mashi, Allah wato Allah ya ba shi jari. Iyalan gidan Malam Aminu Balarabe sun aiko ₦100 a yi mashi addu'a, ba shi da lafiya sosai. Wata mata ta aiko da dabino a yi ma mahaifanta da zuri'a ta addu'a. Haka ma wata baiwa Allah ta aiko da ₦100 a yi mata addu'a, Allah ya raba ta da haya, amin. Daga ƙofar Yalima wa'azin mata an aiko da ₦200 ko kuma ₦2,000 wakafi ga makaranta neman addu'a. Iyalan gidan Alhaji Muhammadu Direba sun aiko da ₦100 a yi mashi addu'a, Allah ya ji kansa. Wani bawan Allah yana neman addu'a, Allah ya bashi lafiya. Wata bawan Allah ta aiko da bokitin masa ga kwamitin ciyarsuwa ta hannun Abbati. Wani bawan Allah ya aiko da kuɗi ₦5,000 neman addu'a ga kainai da kasuwancin da kuma kasuwancinsa Allah. Alhaji Umar Mashir ya aiko da 200 a yi ma ɗiyansa addu'a, Allah ya ba su lafiya. Wata bayan Allah daga 'yan Ɗorayi ta aiko da Alkur'ani da ₦500 a ba malam neman addu'a ta hannun Albati. Wani bawan Allah ya aiko da ₦50,000 ga 'yan gudun hijira neman addu'a, tun ajiya mun gabatar. An aiko da ₦50 neman addu'a. Wata bayan Allah ta aiko da Alkur'ani mai girma wakafi da ₦1,000 neman addu'a ta hannun Bashar Kanoma. Haka ma wata bayan Allah ta aiko da ₦500 Naira 500 a yi ma iyayenta addu'a da 'yan uwanta da ɗiyanta. An aiko da naira 100 neman addu'a ga iyayenta. Hajiya Rabi daga Unguwar Gwaza ta aiko da naira 100 neman addu'a da kayan sawa ga 'yan gudun hijira. Hafsatu ta aiko da turmin atamfa biyu neman addu'a. Malam Isa mai unguwa ya aiko da naira 200 neman addu'a. Alhaji Allah ya bashi lafiya. Wata mata ta aiko da 200 neman addu'a da bukatocinta. Wani bawan Allah ya aiko da 5,000 marayu 2,000, ciyarsuwa naira 1,000, masallaci naira 1,000, neman addu'a ga wato ga bukatocinsu. An aiko da kayan sa da naira 5,000 ta hannun Malam Suwaiba. Alƙali ta aiko da naira 1,000 a yi ma mahaifinta addu'a da mijinta Alƙali Labaran addu'a, ita kuma Allah ya taimake ta ga wanda take biya bashi. Wani bawan Allah ya aiko da naira 40 neman addu'a ga fitin wato ga fili ne da yake so ya sayar. Haka ma akwai wani bawan Allah Gambo wanda ke yawan zuwa a nan masallaci, yana sana'a, ya ce yana trader. Wasu sun fasa mai shago sun kwashe mai kuɗi, yana neman addu'a Allah Ubangiji ya tona musu asiri kuma ya mayar masa da alhairi. Wani bawan Allah ya aiko da naira 1,000 a yamma iyayensa da shi kansa addu'a. An aiko da Alkur'ani mai girma biyan neman addu'a ta hannun Bashar Kanoma. Wadatau ɗan agaji na neman addu'a ga suruki ne da baya da lafiya.
To muna roƙo ga Allah subhanahu wata'ala wayannan sadakoki da suka bayar da buƙatoci ne neman addu'a, Allah subhanahu wata'ala ya biya musu buƙatocinsu, ya karɓa musu sadakokinsu.
Mu ci gaba. To, Daga Wazoji an aiko da naira 100 neman addu'a ga wato ga to iyalan gidan Alhaji Sani Hussaini sun aiko da naira 500 a yi mashi addu'a Allah ya ji kansa.
Akwai saura yanzu?
Wata bayan Allah ta aiko da Alkur'ani mai girma wakafi da yaji a ba marayu a yi ma iyayenta addu'a da ɗanta da ya je neman Allah ya bashi, wato Allah ya bashi da mai rubuta jarabawa. Wata bayan Allah ta aiko da 500 a yi ma iyayenta addu'a. Aminatu da Fadimatu sun aiko da 500 a yi masu addu'a. Aisha da Maryam sun aiko da 500 a yi masu addu'a. Wani bawan Allah ya aiko da naira 1,000 a yi ma iyayensa addu'a da ɗiyansa. An aiko da buta biyar neman addu'a. Haka ma wani bawan Allah ya aiko da buhun shinkafa 10 ga 'yan gudun hijira yana neman addu'a.
Shine wanda muka faɗa yanzu. Yawa bayanin da aka yi, buhun dawa Alhaji Ibrahim Haidar ya turo shi. Allah ya saka da alkhairi.
Amin. Wata baiwa Allah ta aiko da kayan sawa da takalmi ga 'yan gudun hijira. Kamfanin MTM sun kawo abinci ga bayan Allah jiya kuma an rarraba. Malam da wato Malama Hadiza ta aiko da 2,000 a yi mata addu'a Allah ya bata haihuwa da mai albarka. Daga IBB wasu mata sun aiko da naira 2,500 ga masallaci ta hannun wadatau ɗan agaji. Wani bawan Allah ya aiko da 2,000 da naira 1,000 ga 'yan gudun hijira, naira 1,000 a yi mashi addu'a. Wani bawan Allah ya ba da naira 5,000 ga 'yan gudun hijira ta hannun wadatau. Wato wani bawan Allah kuma ya aiko da 2,000 da naira 1,000 ga 'yan gudun hijira, naira 1,000 a yi mashi addu'a ta hannun Bashar. Daga ƙofar Yarima wa'azin mata an aiko da kuɗi naira 1,200 wakafi ga makaranta. Hajiya Umma Lawali Buzu ta aiko da Alkur'ani mai girma biyu wakafi ga mahaifanta da mijinta da kuma naira 1,000 a yi mata addu'a. Wani bawan Allah ya aiko da wato littafai a yi ma iyaye ne da shi kansa da 'yan uwa ne addu'a. Haka ma wata mata ta aiko da 2,000 ga 'yan gudun hijira, an aiko da Alkur'ani wakafi ga iyaye ne. Wasu bayan Allah sun aiko da naira 5,000 neman addu'a ga bukatocinsu daban-daban. Maman Jidda daga Kutarkwashi ta aiko da naira 100 a yi wato naira 100 a yi ma mahaifanta addu'a. Wata mata ta aiko da naira 400 a yi mata addu'a Allah ya shirya mata ɗiyanta ya ba su mazan aure na kirki. Wani bawan Allah ya aiko da naira 1,000 a yi mashi addu'a Allah ya biya mai bukatunsa, Allah ya biya mai bukatunsa daban-daban. Sanusi ya aiko da Alkur'ani mai girma wakafi ga mahaifiyatai. An aiko da naira 100 neman addu'a ta hannun Husaini Moriki. Wani bawan Allah ya aiko da 500 a yi mai addu'a Allah ya bashi aiki da yake nema. An aiko da naira 50 neman addu'a. Wata bayan Allah ta aiko da naira 500 a yi mata addu'a Allah ya bata lafiya, tana fama da ciwon sashen jiki. Zuwaira ta aiko da naira 1,000 neman addu'a ga iyayenta da ita kanta ta hannun Muktar Hamza. Wasu marayu sun aiko da naira 2,000 wakafi ga iyayensu, Allah wato Allah ya ba ɗiyansu, Allah ba ɗiyansu lafiya. Wani bawan Allah ya aiko da butoci wakafi ga 'yar uwa ta da ta rasu bara. Wata mata ta aiko da naira 500 a yi ma mahaifanta da ita kanta da wato da zuri'arta da addu'a.
Wani bawan Allah ya aiko da naira 200 a yi ma ɗiyan shi da shi kansa addu'a, Allah shirya su shirya addinin musulunci. An aiko da kayan saya da turmin atamfa da naira 500 ga 'yan gudun hijira jiya neman addu'a. An aiko da hizi biyu guda biyu neman addu'a. Wata mata ta aiko a yi ma mahaifiyarta, ɗiyanta da 'yan uwanta da barayi suka kashe da mahaifinta da mijinta addu'a. Wata mata ta aiko da naira 200, Allah ya shirya mata ɗiyanta. Wasu bayan Allah sun aiko da 400 a yi masu addu'a, barayi sun shiga gidansu sun masu sata, Allah ya tona masu asiri. An aiko da naira 50 neman addu'a. An aiko da Alkur'ani mai girma wakafi da naira 500 neman addu'a. Wani bawan Allah ya aiko da naira 100 a yi ma mahaifa ne addu'a kuma Allah ya bashi lafiya. Wata baiwa Allah ta aiko da Alkur'ani mai girma uku a yi ma iyayenta addu'a, Allah ya ji kansu da rahama. Ibrahim Ruga Kiju, wato Ruga Kiju, ya aiko da Alkur'ani biyu wakafi ga mahaifa ne ta hannun Sahalu. Da ƙarshe dai wata baiwa Allah ta aiko ma ta aiko wata baiwa Allah mai karantarsuwa a Mareri ta aiko da Alkur'ani bakwai da kaya ga 'yan gudun hijira. Duka dai malam sai a haɗa ayi addu'a, Allah ka biya mana dukkanin bukatocinmu na alhairi.
Alhamdulillah. Ƴan uwa, wayannan saƙonni na kwanaki an ta son a samu, ina jin muna da sauran lokaci mu yi tambayoyi ko babu lokaci?
Sai dai to akwai tambayoyi.
Na'am, su ne muka karanta yanzu don ɗai Ramadanan na tafiya, ana gabda nan da 'yan kwanaki ruhewa za a yi, to sakonnin gwamma a ƙarar da su baki ɗaya.
Bari mu samu tambayoyi. Wannan ya ce muna cigiyar mai wannan wayar da ta faɗi ranar Lahadi da misalin ƙarfe 11 na safiya. Wayar tana to zan ɗan dai siranta wasu abubuwa. Ya ce daga ciki babu SIM. Saboda haka idan wanda ke nema, idan wanda ya san wayar ta faɗi sai ya zo ya yi bayani, haka kuma yana neman addu'a. Allah ga malam.
To insha Allah shi wanda ya tsinto ta ya bayar, Allah ya saka mishi da alkhairi.
Amin.
Na'am.
Wannan ya ce don Allah malami ne hukuncin wanda ba ya jin maganar iyayensa, kuma ina neman addu'a Allah ya shirya ni shiri na addinin musulunci.
To game da iyaye dai abinda Allah ke faɗa, wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana. Don haka Allah ya hukunta kar ka bauta ma kowa in ba shi ba, kar ka yi shirka da Allah. Su kuma uwa da uba ya kamata ya zama wajibi su ma ka kyautata musu. Allah subhanahu wataala ke faɗar imma yablughanna indaka al-kibar ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumu uffin wala tanharhuma wa qul lahumu qawlan karima. Da ɗaya daga cikin su ko biyun su Allah zai musu tsawon rai su tsufa tare da kai, kar ka yadda ka ce musu tir ko ka faɗa musu wata mummunar magana, ka faɗa musu magana kyakkyawa. Don haka ɗa'a da biyayya ga iyaye wajibi ne. Don haka sai ji tsoron Allah ya ƙoƙari ya gyara.
Allah gafarta malam, duba ya lokaci sai a taimaka a yi mana addu'a.
To alhamdulillah, ai bayanin MTN abincin da sun ka aiko abinci ne na mutum 200. Allah ya saka da alkhairi. Sai mu yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allah ka ba mu imani thabiti, ka saya mu cikin bayan ka zababbi, abinda muka kanta daidai ka ba mu ladaci, ka ba mu ikon aiki da shi. Ƴan uwa da suka aiko wannan saƙonni muna roƙo ga Allah subhanahu wataala ya karɓa musu sadakokin su, ya kuma biya musu buƙatocin su. Ƴan uwa ma da aka aiko saƙon su ma suka isar, Allah ya saka musu da alkhairi. Muna roƙo ga Allah subhanahu wataala yadda muke haɗuwa masallacin nan don fahimtar addinin ka, da ma ƴan uwa musulmi na can masallatai daban-daban, Allah ka fahimtar da mu addinin ka. Allah ka ba mu dace da Lailatul Qadri, ka sa muna cikin bayi wanda za ka yi marhama a cikin wannan wata. Allah addu'o'in da al'umma kai maka ɗaiɗaiku da gaba ɗaya na irin halin da wannan jiha take ciki na taɓarɓarewa al'amuran tsaro, Allah muna roƙo gare ka, Allah ka karɓi wannan addu'o'in. Allah ka amintar da mu a cikin gidajenmu, ka amintar da mu a bisa hanyoyinmu. Allah ka amintar da mu a Gusau, ka amintar da mu a Zamfara, ka amintar da mu a arewacin Najeriya, ka amintar da mu a Najeriya baki ɗaya. Ya Allah, don da nufo mu da alkhairi da mu da shi ka ba mu alkhairin baki ɗaya. Wanda nufo mu da saɓanin wannan, Allah ka kare mu, ka maida masa abunsa a kansa. Allah ka raba mu da bashi, basukan da ake biyar mu Allah ka ba mu abun biya. Allah ka ba mu jari, Allah ka raba mu da talauci. 'Yan kasuwa, makiyaya, manoma, Allah ka samu kowa albarka a cikin bidarsa. 'Yan uwa wanda ba sa da lafiya a cikin jikunansu, da wanda ke kwance asibiti, da wanda ke kwance gida, da wanda ke jinya tsaitsaye, Allah muna roƙo gari ka ka yaye mana duk wata damuwa da ke damun mu. Allah ka ba mu zaman lafiya, ka ba mu lafiya. 'Yan uwanmu da ba su da lafiya, akwai Alhaji Bala Wakili, akwai Dr. Salisu Sadi, akwai Malam Musa, Alhaji Mustafa Rikiji, da dai sauran 'yan uwa waɗanda ba su da lafiya.
Allah muna roƙo gare ka ba su lafiya. Allah ka dayar da su, ka dawo da su cikin iyalansu, wanda kuma karɓi rayuwarsu Allah ka cikin su da rahamarka, ka nawwara kaburburansu. Allah ka zama tare da 'yan gudun hijira, ka maida su a cikin gidajensu. Allah ka nuna mana an samu cikakken zaman lafiya, duk 'yan gudun hijira sun koma gidajensu. Allah ga damina na fuskantowa, gonaki na can an baro. Allah ka amintar da mu kafin damina ya koma, manoma za su koma su nomi gonakinsu a cikin kwanciyar hankali. Allah ka raba mu da yunwa, ka raba mu da fari, ka raba mu da gobara, ka raba mu da bala'o'a daban-daban. Allah laifukan da muka yi maka, ka jarabe mu da wannan matsalolin, Allah ka magance, ka yafe mu su. Allah ka shirya matasa na musulmi, ƴan uwa waɗanda ka jaraba da waɗannan al'amura na ta'addanci, Allah ka sa musu imani a cikin zukatansu, ka ba su ikon tuba, ka ba su ikon bari. Allah yarjejeniya da amincin da ke tsakanin mu gada na babu bambanci tsakanin Bafulatani da Bahaushe, ana zaune lafiya, uwa ɗaya uba ɗaya. Allah ka sake dawo mana da wancan haɗin kai. Allah ka kauda shi ɗan tsakaninmu, duk makirce-makircen da maƙiya ke yi don ƙoƙarin raba mu, Allah ka maida musu makircin su akan su. Allah ka haɗa kan al'ummar musulmi, ka ba mu cin nasara. Shugabanni Allah ka ba su ikon yin adalci, ka ba su ikon yin abin da ya dace game da shugabancin su. Masu ba da gudunmawa wajen wannan tafsiri ɗin, masu ba da sadakoki, kafafen watsa labarai masu watsawa, 'yan agaji, jami'an tsaro, duk dai wasu masu ba da gudunmawa kowace iri ce, 'yan social media, Allah ka san su, ka san bukatocin kowa. Allah ka karɓa muna, ka sa mu ga wannan abu a cikin mizanin ayyukanmu. Allah ka sa aljanna ita ce makomar mu. Allah kada ka dare mu da shiga wata koda tarfatu ainin. Mu ci da Fatiha. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Amin ya rabbal alamin. Mun kwana ayata.